Da safiya, ga takaitattun labaru a safiyar yau Talata, 23 ga watan bakwai, hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 17 ga watan Muharram 1446 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Gwamnatin tarayya ta auna tsakanin attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, Aliko Dangote, da Hukumar Kula da Man Fetur ta Najeriya, NMDPRA. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne ƙaramin ministan albarkatun man fetur Mai Sen Heineken Lokpobiri ya kira wani babban taro da masu ruwa da tsaki domin magance matsalolin matatar man ta Dangote. Wani dillalin kayan lantarki, Yusuf Tijjani, ya yi asarar dukiya ta sama da naira miliyan 2.6 sakamakon gobarar da ta ƙone shagonsa da ke ƙaramar hukumar Kwali a babban birnin tarayya Abuja. Tijjani, wanda aka fi sani da Babson, ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata da misalin ƙarfe 3 na safe, bayan ya rufe shagonsa da ke bayan rumbun motoci a garin Kwalli. Shugabancin ƙungiyar ƙwadago a ranar Litinin ya shawarci Shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya kawo ƙarshen zanga-zangar da ta kunno kai a faɗin ƙasar nan ta hanyar tattaunawa da masu shirya shirin. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC, Joe Ajaero, ya yi kira na musamman ga Tinubu da ya saurari kukan jama'a, inda ya ƙara da cewa miliyoyin 'yan Najeriya ba su ji daɗin halin ƙuncin da ƙasar ke ciki ba. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya nuna rashin jin daɗinsa yadda duk da ci gaban da aka samu, wasu 'yan siyasa a Arewa na ci gaba da tallata siyasa mai guba da tuwo da janye shi ƙasa. Gwamnan ya lura da yadda wasu 'yan Arewa suka tsunduma cikin wasan zargi mara iyaka ba tare da yunƙurin neman rai ba ko kuma shiga ciki. Kar ku manta, kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Ministan Kuɗi kuma Ministan Harkokin Tattalin Arziki, Olawale Edun, a ranar Litinin 22 ga watan Yuli ya ƙare ƙudurin gwamnatin tarayya na biyan harajin sauyin waje na shekarar 2023 (Forex) da bankunan ƙasar ke samu. Shirin gwamnatin tarayya na sanya harajin ribar da bankunan ƙasar ke samu na ƙunshe ne a cikin ƙudurin gyara dokar kuɗi ta 2023 da ke gaban Majalisar Dokokin ƙasar. Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Farfesa John Oladapo Obafunwa a matsayin sabon Daraktan Janar na Cibiyar Nazarin Likitoci ta Najeriya (NIMR). Naɗin dai zai fara aiki ne a ranar Laraba 24 ga watan Yuli. Gwamnatin tarayya ta bayyana a ranar Litinin cewa tiriliyan 6 da ake ci gaba da komawa baya ƙarin kasafin kuɗin tiriliyan 2 da ke gaban Majalisar Dokokin ƙasar za a yi amfani da shi ne wajen magance sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa. Ministan Kasafin Kuɗi da Tsare-tsare na ƙasa, Sanata Atiku Bagudu ne ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi ga Kwamitin Kasafin Kuɗi na Majalisar Wakilai ƙarƙashin jagorancin Hon. Abubakar Bichi. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja a ranar Litinin ta ƙi amincewa da buƙatar dakatar da gwamnan jihar Rivers, Siminalayi Fubara, kashe kuɗaɗe daga haɗaɗɗiyar asusun shigar da jihar, maimakon a amince da buƙatar tsohon sashe mai lamba FHC ABJ CS.
984 da 24. Mai Shari'a James Nweze ya buƙaci masu ƙara da su sanya Fubara da sauran waɗanda ake ƙara a ƙarar. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Legas a ranar Litinin ta tabbatar da hukuncin ɗauri da aka yanke wa wani Baale na Shangisha da ke Magodo a jihar Legas, Matthew Ogundare, bisa laifin yin ƙarya a sace shi. Da yake yanke hukunci a jiya Litinin, shugaban kwamitin mutane uku, Mai Shari'a Peter Bassey, wanda ya karanci hukuncin, ya tabbatar da hukuncin da babbar kotun ta yanke masa, hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari. Kakakin Majalisar Abbas Tajuddin ya ce matakin rage albashin kashi 50 cikin ɗari da 'yan majalisar wakilai suka yanke na taimakawa 'yan Najeriya marasa galihu a cikin matsalolin tattalin arzikin da ake fama da su. Za a iya sabunta su bayan watanni 6. Shugaban majalisar ya ce 'yan majalisar suna da hannu a cikin halin da 'yan Najeriya ke ciki na tattalin arziki. Ya ƙara da cewa babu wata sadaukarwa da ta fi ƙarfin da za ta rage illar wahalar. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu a kan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.